Akwai wanda ya ce cikin 'yan shekarun nan ya gano duk sunayen da Allah ya ba kansa a Ƙur'ani ya ba annabi, ya ce wannan lafzul jalala ne kaɗai, sai daga baya ya gano wannan sunan na lafzul jalala shi ma Allah ya ba annabi. Kenan yadda za a kira Allahu da Allahu, shi ma manzon Allah ana kiran shi dawa Allahu. Da haka nan ka ce Allahu sai mun tambaye ka, to wanne kake nufi? Allah kake nufi ko annabi kake nufi? Tunda Allah Allahu, annabi mawa. In ka ce musu idan za a yabi annabi a ɗaura shi a wannan ma'aunin, abduhu ne, sannan wa rasuluhu, wa rasuluhu, a faɗi darajojin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda Allah ya tabbatar da cewa annabi ya bambanta da raguwar mutane wajen daraja a wajen Allah. Kasancewarsa abduhu shine kar a ɗauki abin da yake haƙƙi ne na Allah a jingina mawa manzon Allah, a ce Allah yana, annabi ma yana iya yin duk abin da Allah ke iya yi, ko duk abin da Allah ya sani shi ma annabi ya yi mai ya sani. A'a, kada a yi haka. To in ka faɗi wannan, to lokacin ne yan bid'a wani sai ce maka maƙiyin annabi ne, saboda wasu an riga an ba su ƙa'ida, an ce duk abin da za ka faɗa a da yaban annabi, in dai baka ce ma annabi Allah ba, to shikenan. To har aka zo tun ana Musa wannan, har aka samu waɗanda yanzu sai da suka zo suka ce annabin ma Allah ne. Tsakaninku da Allah an yi haka ba haka ba? Inda buƙata ta kama, wataƙila wanda suke bibiyan karatuttukan mu mun sani, mun kawo. Akwai wanda ya ce cikin 'yan shekarun nan ya gano duk sunayen da Allah ya ba kansa a Ƙur'ani ya ba annabi, ya ce wannan lafzul jalala ne kaɗai, sai daga baya ya gano wannan sunan na lafzul jalala shi ma Allah ya ba annabi. Kenan yadda za a kira Allahu da Allahu, shi ma manzon Allah ana kiran shi dawa Allahu. Da haka nan ka ce Allahu sai mun tambaye ka, to wanne kake nufi? Allah kake nufi ko annabi kake nufi? Tunda Allah Allahu, annabi mawa Allahu. Wannan fa sunan shine wanda Allah ya ce rabbus samawati wal ardi wama bainahuma fa'buduhu wastabir li ibadati, sai ce hal ta'lamu lahu samiya. Dala ka taba jin wani da wannan sunan a sama da ƙasa da lafzul jalala Allahu? Shine fa sunan da yafi kowane suna yawa cikin Qur'ani. Shine sunan da duk sunan da ka ɗauko, in ka ɗauko Ar-Rahmanu, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Quddus, As-Salam, Al-Mu'min, Al-Muhaymin, Al-Aziz, Al-Jabbar, Al-Mutakabbir, sai dai ka ce wa'annan sunayen suna daga cikin sunayen Allahu. Amma ba ka ɗauko Allahu ka ce yana cikin sunayen Ar-Rahmanu, domin shi lafzul jalala ɗin shine ummul bab a wannan sunan. Shi yasa ko Fir'auna bai iya cewa ana Allahul a'la ba, a'a, ko ma alimtu lakum min Allahi gairi, bai ce haka ba, sai dai cewa ma alimtu lakum min ilahin. Saboda kalmar ilahu dama ana faɗa ma Allah, ana faɗa mawa. Shi yasa ai gumakan da suke bautawa a Makka ake ce musu aliha. Sannan kalmar rabbu ana faɗatta ga Allah, ga wani wa. Shi yasa ya ce ana rabbukum la'ala. Amma lafazi na lafzul jalala Allahu, na tabbatar da a cikin kunan ko a tarihi baka taba jin cewa ga wani wanda ya ƙarfin hali ba ana kiran shi da wannan sunan da lafzul jalala haka Allahu. Dan Allah ka taba ji? To sai ga wani saboda guluwi ya fito ya ce a'a, shi ya gano wani mutum ne a Jos ya gano. Saboda haka daga cikin abin da ya gano, ya ce a yan kwanakin nan shi ya gano a shekara ukun nan Allah ma Allahu ne, annabi ma Allahu ne. Haka ya faɗa. To kaga wannan shine guluwin da annabi ya hana. A gurin kuma wasu yanzu, saboda wai tunda yana ƙoƙarin waye nuna girman annabi ne, ko da Allah zai kaskanta to babu ruwan shi. In kai magana ka ce wannan ba daidai ba ne, sai ce maka to makiyin annabi ne kai. Haka suke faɗa. Sai ce maka makiyin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To guluyin tun ana ma annabawa shine dalilin da yasa ko ga ya sakko har aka dawo kan malamai, sai a ɗauki malami a ɗora shi a matsayin da Allah kaɗai ke da wannan matsayin. Eh, a gani mun sha bayani yanzu Shehu Ibrahim ya cikin diwanin shi da cikin yake maganar cewa wusulu jami'il maliki na bihabliya tahaqqaqahu man lam yukadzib bi rabbiya.
Wa jawbi fiyafin fil ma'arif lam turam faqad qasara al-aqtab an darki sha'awiya. Sai ya ce bi fadli ilahin nasi jalla jalaluhu wa hubbi rasulillahi daha nabiyya. Sai yake faɗa cewa halafti yaminan innani la yuhibbuni siwa as'adin wal aksu fi hali bugdiya. Sai ya ce faqad alima aqtabu anni khadimuhu. Sai ya ce fa waslu habibillahi yulfa bi wasliya. Sai ya ce wa man qultu qawli shatihan mutabajjihan. Haka yake faɗa, wa man qultu qawli shatihan mutabajjihan. Dan haka da yake faɗa cewa wa man qultu qawli shatihan mutabajjihan wa ma massani sukurun yughayyibu aqliya. Sai yake faɗa wa inna khututi lil anami sa'adatun falam yashqa yawman marra'ani wa khatiya. Sai ya ce wa ma qultu hadha duna idin wa innani la aktumu sirra la yabahu li ghayriha. Maganganu ne wanda ba wai annabi ba, a'a shi kansa yake yaba, domin ci wanda yake wusulu jami'il maliki na ko masakina bi habliha, wato saduwan masu shiga ko masu riƙo da igiya ta ne shi Ibrahim Inyas ta haƙaƙahu mallam yukadzib bi rabbiya, ya tabbatar da shi wanda bai taɓa yi ma Allah subhanahu wata'ala, wato bai taɓa ƙaryata Allah ba. Sai ya ce wajawbi fayafin, wato fil ma'arifi lam turam, wato ƙungurmin dajin da iketa na ma'arifa irin nasu na sufaye na sanin Allah, sai ce lam turam, ba a ma nemi a cin masa ba irin tserewar da yi. Sai ya ce faƙar ƙasar al'aqtabu, duk wani wali da yake matsayin ƙudubi ya taƙaita an darki sha'auya dangane da riskar fagen da shi Ibrahim Yas ya kai a cikin ma'arifa irin nasu. Sai yake cewa to kuma wai ya samu wannan falalan ne ya tsere ma duk wani ƙudubi, duk wani wali na Allah. Sai ya ce bi fadli ilahin nasi, ya samu wannan ne da falala ta Allah jalla jalaluhu, sannan wa hubbi rasulillahi, wai saboda san annabi da yake da hanabiya. Sai ya ce halaftu yaminan, na rantse da Allah innani la yuhibbuni, ni Shehu Ibrahim ba mutumin da zai so ni siwa as'adin, sai mutumin da yake shine mafi arzikin mutane. Wal aksu, akasin haka fi hali bugdiya, ba kuma wanda zai ƙi ni sai mafi rashin arzikin mutane, mafi taɓewar mutane. Da haka magana da kaga suna ginawa suna cewa in ka so Shehu Ibrahim Inyass kaza, in ka ƙi shi kaza, kakka ɗauka ko ƙirƙirarriyar magana ce. A'a, shi Shehu Ibrahim Inyass shi yake faɗa yana cewa halabtu yaminan, na rantse da Allah innani la yuhibbuni, ni Shehu Ibrahim Inyass babu wanda zai so ne siwa as'adin, ba wai mai arziki ba, mafi arzikin mutane a lahira shi zai so Inyas. Wal halu fi wal aksu fi hali bugdiya, akasin haka duk mutumin da ka gan shi cikin halin ƙina to yana daga cikin mafi taɓewar mutane. Haka ya faɗa. Sai ya ce wa qad alimal aqwam, mutanen sun sani, yana nufin manya-manyan waliyan Allah, anni khadimuhu, ni nake wa annabi Muhammad hidima. Kaga can ya faɗi cewa ya samu matsayi saboda san annabi ko? Sai ya ce wa qad alimal aqwamu anni khadimuhu, ni nake wa annabi hidima. Sai ya ce fa wasla habibillahi, in dai kana so ka sadu da masoyin Allah annabi Muhammad, yulfa bi wasliya, zaka same shi ne kadai in ka sadu da ni Shehu Ibrahim Inyass. In baka sadu da Shehu Ibrahim Inyass ba, ƙarya kake ko kana san annabi ka sadu da san manzon Allah. Haka ya faɗa. Sai ya ce wa ma qultu qawli shatihan mutabajjihan, wannan magana da ka faɗa ya ce yake faɗa kakka ɗauka ko shaci faɗi ne. Yace wa ma massani sukurun yughayyib, ba wani maye da ya taɓa ya shafe ni da yasa ya taɓa hankali na nisa nake wannan magana. To kun ga ya faɗi wannan. To da ya gama sai ya zo ya ce wa inna khututi, rubutun hannuna, lil anami, ga talikan duniya, sa'adatun, arziki ne. Sai ya ce falam yashqa yawman marra'ani wa khatiya, da dai duk mutumin da ya ga Shehu Ibrahim Inyass ko ya ga rubutun da ya ba zai taba zama matsayaci a lahira ba. Amma fa annabin fa da ya ce saboda san shi ya samu wannan matsayin, shi fa annabin bai faɗi haka ba fa. Amma kaga shi ya ce wa inna khututi, rubutun hannuna, sa'adatun, arziki ne, lil anami, ga talikan duniya, falam yashqa yawman marra'ani wa khatiya, da dai duk mutumin da ya taba gani na ba zai taba zama matsiyaci a lahira ba.
Ba ka ga Shehu Ibrahim ya ba rubutun sama in ka gani, in aka je lahira ka ci banza. Eh, ka ci banza ba ko? Eh, ka gani? Sai ya ce wa ma qulta hada duna izini. Wannan maganar da na faɗa maka ban faɗe ta ba wai sai da ya samu izini daga fadar manzon Allah. Wa ma qulta hada duna idnin wa innani, ni Shehu Ibrahim Inyass, la aktumu sirran, kai nakan ɓoye wani sirrin malayu bahu li ghairiya, ba a bayyana shi ga wani wanda ba ni ba. Akwai a haka da kake ganin wannan abin da ya faɗa, to ya fa ɓoye abubuwa da yawan da bai kamata a bayyana ba. Kuma duk wannan maganar da ya faɗa, ya ce ya samu matsayin da shine kaza shine kaza, duka bai faɗe su ba sai da ya samu izini daga wajen manzon Allah sannan ya faɗi. Kai, ya za a yi? To da haka ba wai kin su muke ba, a'a, bari mu ƙarasa wannan gabar. Zalika li.